Alhamdulillahi, ɗaya ne daga cikin farillai na sallah wadda take da matuƙar muhimmanci, muhimmancin gaske, amma mafi yawan mutane ba mu cika idrakin tasiri da muhimmancin da wannan farilla take da shi ba, wanda idan aka rasa ta kusa in mutum ya sakaci zai iya rasa sallarsa. Shi yasa Ubangiji yake cewa fa idza ma'anantum faqimus salatu, idan kun samu natsuwa, ana gwabza yaƙi, ana kaza, ko akwai wani tashin hankali ko wata rashin natsuwa, Allah ya ce to idan kun samu natsuwa, sai ce to ku tsaya da sallah, to ku tsaya da sallah. Mu duba hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza uqimatus salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bil asha'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan liman ko kuma ladani ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis sala, yace qad qamatis salatu, kawai sai ga madam ko sai ga mai kawo abinci ya ce ga abinci an gama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ku bar qad qamatis salat din, yace ku mine, sai ce ku ci abinci. Fabda'u bil asha, ku fara cin abin al-isha, abincin dare, ku fara cin wannan abinci. Saboda me? Saboda muhimmancin da natsuwa take da shi. Yana yiwuwa wani yana sallah amma hankalin shi na gami, yana ga wannan abincin. Matsayin natsuwa a cikin sallah wajibi ne, farilla ne. Ko ba so kana sallah kana tunanin wani abu. Ma da Allahu li rajulin fi qalbayni min jawfihi, babu wani mutum guda ɗaya da Allah ya bashi zuciya guda biyu a cikin ƙirji ƙwaya ɗaya. Ana buƙatar natsuwarka ne. Shi yasa ba zai yi ka ce kawai kana zikiri kana duba waya ba. Za ka ga wani yana duba, yana zikiri, yana duba waya, kana dai wasa. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahi. Ba Allah bai karɓa addu'a ko kuma menene na mutum marafkani mai wasa. Tare fatar Allah ya ba mu natsuwa da kuma tabbatar da natsuwa a lokacin da muke gabatar da sallah da ayyukan ibada. Assalamu alayka ya Rasulallah.